Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ce sai da ya bawa Ummita shawarwari guda biyar kafin na ya kashe ta. Amma kafin jin shawarwarin da ya bata, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana tattaunawar da suka yi da Ummul Kulsum Buhari kafin a kashe ta. Shehin malamin ya ce ya ba marigayiyar shawarwari a game da shirinta na auren Mr. Gingon. Jim kaɗan bayan haka sai aka ji labarin cewa wannan mutumin ƙasar China ya halaka masoyiyar tasa. Shehin malamin Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi bayanin wayar da ya yi da marigayiya Ummul Kulsum Buhari wanda wani saurayi ɗan ƙasar Sin ya kashe. Daily Nigerian ta rawaito rahoto cewa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce a makon jiya Ummul Kulsum Buhari ta yi masa bayanin halin da take ciki da gidansu. Babban malamin yake cewa wannan baiwar Allah da aka sani da Ummita ta faɗa masa cewa iyayenta sun hana ta auren wannan saurayi da ya zo daga ƙasar Sin. Shehin malamin ya yi wannan bayani ne a ƙarshen darasinsa na karatun tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Ar-Rahiqil Makhtum a ranar Lahadi. Sai an yi taka tsantsan da irin wannan. Aminu Ibrahim Daurawa ya ce ya ba iyayen gaskiya, ya kuma faɗa wa Ummul Kulsum Buhari wasu shawarwari da ya kamata ta ɗauka kafin ta auri wannan baƙon mutumin.
Abin da ya faru na kashe yarinyar nan da aka yi. Sati guda da ya wuce fa ta kira ni a waya wannan yarinyar. Sati guda. Ta ce, "Malam, ina da tambaya, ina ta neman waya ka ban samu ba. Ina son zan auri wani ɗan Cana, amma iyayena sun ƙi yadda." Na ce, "To, iyayenki sun faɗi gaskiya. Kakki auri wanda baki san asalinsa daga inda ya fito ba. Da haka zan baki shawara guda biyar."
A bidiyon da aka wallafa a shafin Facebook, malamin ya yi bayanin haɗarin auren mutum ba tare da an yi bincike ba, domin zai iya tserewa ya bar mace da 'ya'ya. Shawarwarin da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya bata. Da farko Sheikh Daurawa ya ce dole a tuntuɓi hukumar shige da fice domin a tabbatar da abin da ya kawo wannan mutumin Najeriya, sannan kuma a ji sana'arsa. Shehin ya faɗa wa marigayyar cewa Sarkin Kano ya naɗa Sarkin Sinawa mazauna garin, don haka sai a nemi sarkinsu domin ba da shaida a kansa.
Shawara ta farko, a nemi immigration su tabbatar da cewa yana zaune a Najeriya da izini. Na ce shine na farko. Sannan na biyu, me yake yi a Najeriya? Sannan na uku, na san sarki a baya ya naɗa sarkin 'yan China mazauna Kano. To a sanar da su su yi bincike a kansa, sun san shi, sun san garinsu, sun san daga inda ya fito, sun san me yake yi. Sannan na huɗu, akwai ofishin jakadancin su ma. Ya kamata su ma a sanar da su cewa wani ɗan China yana son zai auri wata 'yan Najeriya. Kaga sai ya zama na farko ofishin jakadancin su ya sani, immigration da suke kula da shiga da ficen baki sun sani, sannan sarkin ɗan China da suke zaune a Kano ya sani, sannan kuma na ce kuma a haɗa ku da Hisba, a je tukunna a fara koya masa, ta ce ya musulunta, na ce to a fara koya masa addinin musulunci tukunna har ya iya addinin musulunci. Ce saboda kada a yi auren nan daga baya ya gudu ya baki da 'ya'ya, ko kuma ki je garin su, ta ce ai an yi waya da 'yan uwansa na can sun ce sun yadda, amma ita nata ne na musulmi, wacce ta gaskiya suka faɗa. Amma in aka yi waɗannan matakan guda biyar, to ni zan yi magana da 'yan uwan naki, sai musu bayani cewa su gamsu saboda an tam. Amma ɗaya daga cikin nan aka rasa shi, na farko bai da takardar zama. Na ce a ina yake sana'a? Ta ce ko suna haƙan ma'adanai ne, ko a Bauchi ne, ko a ina ne. Haka dai muka tattauna wajen minti 15. Na ce saboda haka haƙuri zaki abu matakan da iyayenki suka faɗa har a tabbatar da waɗannan abubuwan guda biyar. Kin gan an yi aure, musulunci bai hana aure tsakanin ɗan wata ƙabila da wata ƙabila ba, ya ma hana ƙabilancin. To amma kuma dole a yi aure da an san da wa aka aura. An na bata misali cewa a Kaduna wata na fito daga program daga DITV, sai wata ta tare ni da 'ya'ya guda kusan biyar. Tana kuka ta ji mun yi program a radio, a talabishin. To ta ce miji ta aura bata san daga inda yake ba.
To yanzu bayan sun haifi 'ya'ya biyar, ya tattara inasa inasa ya gudu. Ga 'ya'ya, ba a san danginsa ba, ba a san 'yan uwansa ba, ba a san ina za a same shi ba, kuma ya kashe wayarsa. Na ce to kin ga wannan, na ce kin ga wannan abin da ya faru ga waccan mata, to kake ma ya faru gare ki. Ta ce to ta gode, ta gode za a yi. Na ce ya musulunta? Ta ce eh, ya musulunta. Na ce to alhamdulillah, sai a koya masa musulunci. Bai fi sati guda ba. To sai na ji kuma an ce wani ɗan Cana ya kashe wata. Na yi takaici ƙwarai da gaske da wannan abin, ba abin bakin ciki ne, abin takaici ne. Allah ya ji kanta, Allah ya yafe mata. Shi kuma Allah ya sa a ɗauki matakin da ya dace a kansa domin kada haka ya ci gaba da faruwa. Inda a canan ne mutum ya je ya kashe ɗan cana ko ya kashe 'yar cana, ai ba ma ku ji labarinsa ba, labarinsa ma ba za ku ji ba. Na'am, kuma kaga wannan ya zama wajibi gwamnati ta ƙara kula da masu shige da fice, a dinga sanin mutane da halayensu da dokokin zama a cikin ƙasa da ɗabi'o'insu. Inda mutane suna ta zuwa, in ba a san halayensu ba, a san ɗabi'arsu ba, ba a san su irin nasu al'adun ba da irin nasu zamantakewa ba. Wata a rediyo na ji an yi hira da wani da ya auro 'yar Cana. Aka yi hira da shi, ya ce to su, ya ce in ka aure ta to ko ina tare za ku shiga, ko ban ɗaki za ka shiga sai ta shiga, in ka tafi kasuwa ta bi ka. Su aurensu in aka yi aure to bamba to bamba ake. Ake hira da shi, aka ce to ya kake? Yace yana da wata mata, yace ake ce ita ma ta saba tun tana fushi har ta hakura. Wai ba za ko ina za ka shiga. Kun san mu ne za ka ga ko a Maka in ka ga gungun maza kaɗai suna tafiya, kaga gungun maza kaɗai suna tafiya, to mu ne ‘yan Afirka ne ko ‘yan Najeriya. Amma sauran ƙasashe duk inda matansu suke mazan suna nan, duk inda mazan suke matan suna nan. Kuma ko a masauki haka suke haɗuwa. Mu ne za a kai ka can share sittina, a kai matanka share saba'ina, kai da kwaɗi sai ranar dawowa. Amma special package ake yi cewa duk mai mata ga abin da zai biya. Ka zo daga nan Najeriya, an san matarka ce ka an sani dama. Hukuma da ta ce to da matarka za ku, to wanda za shi da matarsa za a ƙara masa kaza saboda za a ba shi ɗaki shi kaɗai shi da matarsa. Kagan kana sha'awa tun daga nan sai a baka ɗaki na mai mata. Kai da matarka ku dinga tafiya ɗawafi kuna dawa. Amma sai ka ji mata suna wa ina mazan mu, mazan suna cewa ina aka ajiye musu matansu. To wannan shine matsalar da ake fuskanta dangane ga wannan. So wannan abin takaici ne, abu ne da ya kamata a yi kuka a nuna damuwa, ba wai a tsaya ana ta me ya faru me ya jawo ba, duk baka san wannan ba. Iya wanda ya bayyana a gare ka da shi za ka yi hukunci. Saboda haka muna addu'a Allah kai sake maimaita irin wannan a gaba. Abin takaicin yana da yawa kullum, tun daga kashe ya karama yarinyar nan abu ya barke. Wani an ce shi ma Sanata Kabiru Gaya shi ma wasu sun je sun kashe ɗansa, shi ma sun kashe shi. Irin wannan abubuwan dai Allah ka mana ƙarshen su. Allah kuma ya kuɓutar da rayukanmu, ya kuɓutar da al'ummar musulmi, kuma Allah ka mana sauƙin waɗannan abubuwa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
To duka duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.